Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ta cafke Musa Garba, wani ɗan uwan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, tare da mutane huɗu. Kotun Majistare mai namba 51 da ke zamanta a yankin Nomasland a jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hajjara Safiyanu Garba, ta aike da mai kemis ɗin da ake zargi da yi wa wata yarinya fyaɗe har ta rasu. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta kama wata mota makare da kwalaben barasa sama da 24,000 a kan titin BUK da ke jihar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Gwamnatin jihar Kano ta cafke Musa Garba Kwankwaso, wani ɗan uwan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, tare da wasu mutum huɗu. Hukumar da ke yaki da rashawa ta jihar Kano ta cafke mutanen kan zargin su da hannu a wata badakalan kwangila da samar da magunguna. Arise News ta rawaito cewa hukumar ta cafke mutane biyar ne da suka hada da ɗan uwan Kwankwaso da kuma babban sakataren ma'aikatar ƙananan hukumomi Muhammad Kabawa. Sauran da aka kama sun hada da shugaban ƙungiyar ƙananan hukumomi Algon na jihar Abdullahi Bashir, wadda shine shugaban karamar hukumar Taurani. Haka zalika, hukumar yaki da rashawa ta cafke shugaban kamfanin magunguna na Novoment Musa Kwankwaso, wadda ɗan uwa ne jagoran Kwankwasiya kuma jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. An zargi waɗanda aka kama da haɗa baki wajen baiwa Novoment kwangila samar da magunguna ga ƙananan hukumomin jihar ba tare da bin dokar kwangila ba. Binciken farko ya nuna cewa kowace daga cikin ƙananan hukumomi 38 sun biya Novoment naira miliyan 9.150 domin siyan magunguna, amma har yanzu ba a kawo musu magungunan ba. Binciken ya kuma nuna cewa dukkanin waɗanda ake zargi sun bayar da haɗin kai ga tawagar binciken hukumar, in ji wata majiya, kamar yadda jaridar Daily Nigerian ta rawaito. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Kabiru Kabiru ya tabbatar da kamen, inda ya kara da cewa ana ci gaba da gudanar da bincike. Mr. Kabiru ya ce hukumar na ƙoƙarin bankaɗo yadda aka gudanar da zambar sayo magunguna tare da gurfanar da wadda ake da hannu a gaban kuliya. Ya kuma tabbatar da cewa waɗanda ake zargi suna hannun hukumar lokacin da ake gabatar da rahoton farko. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta kama wata mota makare da kwalaben barasa sama da 24,000 a kan titin BUK da ke jihar. Mataimakin kwamanda janar na hukumar Dr. Mujahid Aminuddin ya bayyana haka yayin tattauna da Aminiya ranar Talata. Ya bayyana cewa an kama motar ne a ranar Litinin da tsakar rana a daidai lokacin da take ƙoƙarin shiga cikin gari. Haka zalika, ya bayyana cewa dokar hukumar Hisba ta haramta sayarwa da shan barasa da kayan maye a jihar. Ya ce hukumar ta kudiri aniyar wayarwa al'umma kai game da hatsari da ke tattare da ta'ammali da kayan maye. Mujahid ya yaba wa jami'an hukumar Karota waɗanda suka yi ƙoƙari tare motar kafin ta shigo cikin gari. Ya kuma kara da cewa hukumar ta lashe takobin ci gaba da yaki da take yi da masu shigo da giya a jihar. Ya kuma bayyana cewa yanzu haka motar barasa na hedikwatar Hisba da ke Sharaɗa. A cewarsa, da zarar sun samu umarnin kotu za su yi ƙoƙarin lalata barasan kamar yadda suka saba. Direban motar ya tsere ya bar motar, don haka mu kira a kai motar zuwa ofishin ɗinmu. Ya kuma yi kira ga al'umma da su ringa kai rahoto duk wata mota da suke zargi tana ɗauke da kayan maye ga hukumar. Kotun Majistare mai namba 51 ke zamanta a yankin Nomasland a jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hajara Safiyanu Garba, ta aike da mai kemis ɗin da ake zargi da yi wa wata yarinya fyaɗe har ta rasu. Mai gabatar da kara Barista Zainab Alinko ta shaidawa kotu cewa ana zargin mai kemis ɗin mai suna Maniru Ibrahim da laifin yi wa yarinya 'yar shekara 9 da haihuwa mai suna Rumaisa Sadiq fyaɗe yayin da aka kai ta wajensa domin ya yi mata maganin zazzaɓin cizon sauro. Lamarin ya yi sanadiyar rasuwarta. Sai dai wadda ake zargi ya musanta laifin da ake zarginsa, wadda ya saba wa sashi na 283 da sashi na 221 na kundin Penal Code. Kotun ta ɗage saurari shari'ar zuwa ranar 30 ga watan Satumban 2024 domin samun shawarar ma'aikatan shari'a, duba da cewa kotu bata da hurumin saurari karar. Hakan kuma kotu ta bayar da umarnin tsare wadda ake zargi a gidan gyara hali. Aminiya ta rawaito cewa tun farko mahaifin marigayiyar Malam Sadiq Muhammad Ne ya kai ta tare da 'yan uwanta shagon mai kemis ɗin, inda ya kwantar da ita da nufin za a yi mata karin ruwa. Daga nan ya umarci ma'aifin da ya mayar da sauran 'yan uwanta gida, wanda ta nan ne ya yi amfani da damar wajen yi mata fyaɗe. Sai dai lokacin da mahaifin ya dawo, ya iske tuni yarinyar ta rasu, wadda hakan ya sa ya ɗauke ta zuwa asibiti. Likitoci sun gane an yi wa yarinyar fyaɗe, wadda hakan ya yi sanadiyar rasuwarta. Ga rahoton sashin Hausa na BBC game da lamarin.
Cikin wata sanarwa da kwamishiniyar ma'aikatar kula da harkokin mata da ƙananan yara, Hajiya Aisha Lawan Saji, ta fitar, ta ce dole ne su wuce gaba a yi adalci ga wannan 'yar ƙaramar yarinya da ta rasa ranta saboda ɗabi'ar da wannan mutum ya nuna. Mahaifin yarinyar, Sadiq Badamasi, ya shaida min cewa lamarin ya auku ne lokacin da ya kai 'ya'yansa uku, mata biyu namiji guda, kemis a duba su saboda suna zazzaɓi a unguwar Jaba a birnin Kano.
Da ya musu magani, ya duba su, ya ba su magani, sai ya ce guda biyu a musu allura da magani. Bayan an ba su allura da magani, ya ce ɗayar za a mata sa mata drip, ma'ana za a sa mata ruwa kenan. Bayan na koma, sai na zo na tarar da yarinyar an ƙara mata ruwan, abin da yake faɗa kenan. So da rigarta a hannu, ya ajiye ta a gefen benci. So sai na ce ya jikin? Ta ce da sauƙi. Sai na ta ce ma abba ciwo nan kugu na, cinya ta da cinya ta, ko ina yana ciwo. Na ce to me, Allah ya sauwaƙe. Muka kawo ta gida. Kafin wani lokaci kuma sai ta sake galaɓaicewa. Na fito daga gida, bayan ina dan fitowa minti kaɗan kawai sai uwar ta kira ni, sai ta ce yarinyar nan tana zubar da bleeding sosai, tana zubar da jini sosai. So suna zuwa, sai na kira shi mai chemist din, sai ya ce in maza maza in kawo masa ita. Bayan na kawo masa ita, sai ya ce maza maza ya rubuta mana scanning. Muka je scanning nan ƙaramin hospital private.
Sadiq Badamasi ya ce sun tafi zuwa wurin sikanin ɗin, sai ya ji bai gamsu ba, don haka ya tafi asibitin gwamnati.
Na kai ta asibitin Murtala Muhammad. Da na kai ta emergency, suka duba marmaza maza, basu aka sa police a ciki. Na roƙi Allah annabi, suka duba, suka tabbatar da cewa wannan rape ne suka yi mata, kuma gaba da baya, abu munan ne wanda yake ya kazanta sosai, ta yadda an daga yarinya kana hango kayan cikin yarinya ta duburata, in an mata gofo kenan, in an juya ta mata gaban ta duk ya barke ya haɗe. So na tashi daga kan gadon, bayan an ja kawai sai aka kira ta waya, sai yarinya na Allah ya mata rasuwa.
Kuma ko da aka bibi wannan lamari, sai aka fahimci cewa mai kemis ɗin da ya duba ta ake zargi da auka mata, inda aka kama shi, kuma tuni aka gurfanar da shi a gaban kotu. Barista Badamasi Suleiman Gandu shine lauyan iyayen marigayiyar.
Aka bincike shi, aka gurfanar da shi kuma a kotu, kuma an karanta mishi tuhuma guda biyu. Ta farko fyaɗe, tuhuma ta biyu kisan kai, ya musa. Kuma tuni kotu ta aika shi gidan gyaran hali, ta sa ranar 30 ga watan 9 domin ci gaba da saurare.
Matsalar fyaɗen ta jima tana ciwa al'umma tuwo a ƙwarya a Najeriya, kuma fyaɗen bai tsaya akan manya ba ko 'yan mata. Galibi a wannan zamani an fi cin zarafin ƙananan yara da jarirai. Kuma da dama ba sa fitowa su sanar da hukumomi saboda tsoron tsangwama, abin da ake ganin yin hakan kuskure ne. Wasu dai na ganin rashin hukunta waɗanda aka samu da laifin fyaɗen ne yake sanya al'amarin ƙara ta'azzara, yayin da a gefe guda kuma akwai masu kiraye-kirayen da a tsaurara dokokin hukunta.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.